Sha ne ba dai abin da.
وكأين من
A ranka ya daɗe, gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka sani da Ɗan Sule Master Janyau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, kwanan baya wani bawan Allah ya zo a wajen ku domin gudanar da wani koke akan cewa wata baiwar Allah wacce ba a san inda ta fito ba, ba a san garinsu ba, ba da zumunta uwa ba ta uba, rashin lahiya ta kama ta, ga tsufa ga mayanci, wanda hakan ya kai ta asibiti, likitoci suka ce ba za su ɗauke ta ba, wanda ya garzayo nan wurinku, kuka tashi kuka je wurin jami'an tsaron 'yan sanda, suka ba ku ɗan sanda, aka je aka ma matan nan treatment, wanda hakun ma ɗora ta domin nema mata taimako da tallafi, sai gashi katsam mun ji labarin cewa Allah Subhanahu Ta'ala ya karɓi rayuwarta. A wane kira za ku yi kuma da jajantawa ga wannan baiwar Allah da wannan abun da ya faru?
So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dukkan mu dai ga Allah muka hito, kuma ga Allah za mu koma. Dukkan mai rai to zai zama mamaci. Kuma da zarar Allah ya halicce ka a duniya, ya kamata ka zaɓa kanka mafita. Ita ce ka koma ga Subhanahu Ta'ala, ka kuma sadaukar da kanka da rayuwarka, ba da gudunmuwa kan abin da ya shahi addinin Musulunci da kuma taimaka musu musulmai. Wannan baiwar Allah dai kusan aikinmu ne, kuma aikin da muka yi kenan a jihar Zamfara. Dukkan mutumin da bai da kowa an ka zo nan gabanmu, mun zama uwa, mun zama uba, kuma za mu yi uwa, mu zama makarbiya. Kana za mu sadaukar da kanmu da rayukanmu, ba da gudunmuwa gwargwadon ƙarfinmu da ikonmu. Wanda ba mu iya, sai mu nemi wasu mutane su shigo, mutanen kirki su riƙa muna a ba da gudunmuwa. Wannan baiwar Allah dai yau Allah ya karɓi abutai cikin ƙudurarsa da yardarsa, don dukkan mu shi da mu Allah Subhanahu Wataala, kuma yana ansa rayuwar mu duk sadda ya buƙata, sadda ya so, kuma za mu koma gare shi. Wannan bawan Allah ya zo wajen mu cewa ga mata an same ta tsawon shekaru tana rayuwa ba a san kowa nata ba, tun tana da ƙarfin ƙarfinta ya ƙare, kuma ga rashin lahiya ta kama ta, kuma ta yi nisa. Ana neman a bata agajin gaggawa, inda ya ɗauke ta zuwa asibitin Samaru, King Fahad kenan, inda matar shi ke aiki, inda sun ka shigo mata ta ka jinya ta, ita ka kwana da ita, ita ka yini da ita. Ta sadaukar da kanta da rayuwarta wajen ba da wannan gudunmuwa kyauta don Allah ya biya ta, ba don wani ya biya ta ba. Shi kuma ya ɗaukan ma rayuwa ta duk ɗan wani abu da aka nema na magani zai bayar, duk da ba ƙarfi gare su ba. Amma likitoci sun ce ba za su ansa ba saboda suna gudun wani abu. Wani abun kuma shine ba su haɗi ba, mun san abin da suka gudu. Yau sun kawo ta ba 'yan uwanta ba ne, ta Allah ta nata, Allah ya nashi iko a ce ta rasa rayuwarta, kamar irin abin da ya faru yanzu, wanda dama in za ka abu ka kalli abu alƙibla ta hauzi biyu, to ana iya tuhumar su da wani abun kuma ga ƙa'idodi na doka ta ƙasa suna gudun su saba mata, kuma sun kyauta. Sun ki ansa wannan baiwar Allah, suka ce sai an zo da hukuma. Su kuma mutanen ba su san su ta wurin hukuma ta 'yan sanda ba ko wani abu, saboda ba su da ilimi da wannan ko sani da wannan ko gogewa da wannan. So sai suka garzayo ofishin kare haƙƙin ɗan adam, wanda yake dama zaman da muka yi kenan, idan mutum bai san gari ba an ce ya saurari daka. To sun zo nan Sai mu gwada musu inda ake dakan. Shine mu muna da kyakkyawan mu'amala da kowace irin hukuma, tun daga jami'an tsaro har zuwa kotu a jihar Zamfara. Sai muka haɗa su da yaro na mai suna Janaidu Umar, wanda yake mazauni Tudun Faila ne, wanda ya tashi zuwa ofishin 'yan sanda ya samu DPO, muka sanar da shi kai tsaye, ya haɗa mu da jami'in ɗan sanda ne DPO na Central Police Station zuwa asibitin. Muka haɗa gwiwa da mu da su, muka tabbatar da ma'aikatan asibiti cewa duka mun shigo ciki, aka cika fayil, aka bi duk ƙa'idodin da ya kamata a bi na ansarta, kuma aka ci gaba da nema mata magani. So bayan mun yi posting ɗin bidiyon kenan, kwatsam misalin ƙarfe 2 ko in ce 1 da wani abu, sai ga an kira shi Janaidu da yake ya baro namba ta cewa wannan boy Allah, Allah ya mata rasuwa, wanda muka tada shi zuwa ofishin 'yan sanda, ko kuma in ce Janaidu bai kusa, muka tada shi Shafi'u, wanda yake shi ya ɗan social media na wannan ofis, tare da shi wanda ya kawo mana complaint zuwa Central Police Station, suka samu DPO, aka haɗa su da ɗan sanda, a koma kamar da muka yi majin tare. Ko da shi Shafi'u ka ta ya samo Janaidu, har an kira cewa ma ya isa asibitin wurin gawa shi abokin aikin mu kenan. Don da ma aikin da muka sa kan mu kenan, duk abin da ya shahi al'umma ya shahe mu kai tsaye. Wanda bai da uwa, bai da uba, bai da kowa, to da ya zo gaban mu, to mu uwa ta mu uba ne. Muka riƙe wannan gawa, muka tahi aka yi mata sallah, aka kuma kauda ita. Bisa ga haka muna kira ga ainihin mutanen jihar Zamfara da mutanen garin Gusau da kuma mutanen da ke zaune ƙauye da birni, don Allah su yi sharing ɗin wannan bidiyo ga sauran mutane, ko da Allah zai sa za a haɗa ɗan uwanta ko za a samu ɗan uwanta ya ga wannan bidiyo. Idan ya gani, to su sani ‘yan uwanta in suna nan, to Allah mai wasu rayuwa a rasuwa a nan cikin garin Gusau, asibitin Farida King Fahad kenan, asibitin da ake kula da mata da ƙananan yara a nan cikin garin Gusau. Kuma muna mata addu'a, Allah ya ji kanta, Allah ya sa ta huta, kuma Allah ya sa ya gafarta mata kurakuranta, kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Kuma dukkan mutanen da suke zaune a jihar Zamfara da wanda ke cikin garin Gusau, mu ƙara jin tsoron Allah cikin lamuranmu, mu ci gaba da shiga cikin harkokin al'umma, musamman marasa galihu, musamman wanda ba su da kowa. Mutanen da ba su da kowa a cikin garin Gusau suna nan barkatai, kama daga 'yan gudun hijira, kama daga 'yan asalin da ka tasowa daga wani gari ba gudun hijira da kawo su ba, wanda ke dama ba su da kowa, kama da wanda ke zuwa cin rani, da wanda suke baro ƙauyukansu da garuruwansu dawo jihar Zamfara su zauna. Mu ci gaba da ba su kulawa da agaji, saboda dukkan musulmi dan uwan musulmi ne. Mu ma ba mu san inda tamu makoma za ta zo ba, ya imma gari, ya imma daji, ya imma birni, ya imma ƙauye. So dukkan wanda ya taimaki wani, kan shi taimaka. Duk wanda ya tausaya mana, Allah zai tausaya mai. Duk mutumin da ya share hawayen wani, Allah zai share nashi. Duk mutumin da ya jibinci lamarin wani, Allah zai jibinci nashi. Kuma dukkan masu neman wannan ofis namu don kawo muna ƙorafi ko kawo muna ɗauki ko jin koke-koken mutane, ko mu gwada musu inda wasu mutane suke masu buƙatu, ko kuma wanda cikin ibtila'i, ko wanda ba su da kowa, ko waɗanda ake nema a samu aiki, kama tun daga na cikin gidaje ne na mata da maza, ko kuma wata zawarar da kake so misali cewa kai za ka aura don ka bata agaji, ka bata gudunmuwa, 'yan gudun hijira kenan, ko waɗanda a cikin gari mutanen kirki, kana tuntuɓar mu ta number mu 081 32 49 4755, ko kuma a tuntuɓe mu ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mahukunta suke bamu a jihar Zamfara da kuma masu kuɗin ƙasashe daban-daban da suke ba al'ummar da muke ɗora musu gudunmuwa, da kuma malaman addinin da suke mana fata alheri da addu'a da ba da shawarori da kuma shigowa cikin lamarin mu kai tsaye, da lauyoyi masu zaman kansu da ke ba mu gudunmuwa a wannan ofis tun daga na jihar Zamfara har zuwa ƙasashen duniya da Najeriya gabaki ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Sai wani karo idan mun sake leƙowa. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam, Human Rights.
Garin Gusau na 'yar dole akan bari Plaza, su ne suke bayani gun al'umma ku ni.